Kamar yadda kuke ganin wannan matashi ɗauke da bindiga, yana ɗaya daga cikin sojojin da aka kashe a cikin sojoji 20 waɗanda 'yan ta'adda suka yi wa kwanton ɓauna a ranar 25 ga watan 6 shekarar 2024 a jamhuriyar Nijar. Inda wani ya aiko mana da wannan hoto yake cewa wannan wani ƙaninmu ne, yana ɗaya daga cikin wanda Allah ya amshi rayuwarsa cikin harin da aka kai musu jiya. Allah ya ji ƙanshi ya gafarta mishi kurakuransa. 'Yan uwa, ku mishi addu'a ta fatan alkhairi da shi da sauran waɗanda aka kashe. Shi dai wannan wanda ya aiko da wannan saƙo sunan shi Rabi'u Rabi'u, sannan mabiyin wannan shafi ne na dandalin Abu Zaid ɗan Nijar wanda ya wallafa a shafinsa na sada zumunta. To sai dai tuni al'ummar jamhuriyar Nijar suka fara bayyana ra'ayoyinsu tare da kiraye-kiraye ga gwamnatin CNSP, inda suke roƙon wannan gwamnati mai albarka da ta kasance gwamnati mai kula da iyalan marigayai, wato sojojin da aka kashe, inda suka ce muna kira ga gwamnatin CNSP da ta dubi girman Allah ta rinka kula da iyalan sojojin da aka kashe a filin daga, inda suka ce kamata ya yi gwamnatin CNSP ta bambanta da sauran gwamnatocin da aka yi a baya, inda suka ƙara da cewa yana da kyau a ce idan sojoji suka rasu a jamhuriyar Nijar to a rinka kula da iyalan da suka rasu suka bari, domin soja shine cikakken asalin ɗan kishin ƙasa wanda ya haƙura da rayuwar shi domin ya bauta ma ƙasa ya kuma kare ƙasa da al'ummar ƙasa da dukiyoyin 'yan ƙasa. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya ji kan musulmai, Ubangiji Allah ya kare afkuwar haka a nan gaba, Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya ya kuma haɗa kawunan mu ya ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.